وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan majalisi na mako-mako inda muka saba haɗuwa domin karatun littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, wallafar Yahya ibn Sharaf An-Nawawi Ash-Shafi'i rahimahullah. Karatu da muka saba gabatarsuwa a kowane maraicen Litinin a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodio a jihar Sokoto. Za mu tashi babi na 271, babun annahayu anil manni bil atiyati wa nahwiha, babi mai magana game da haramcin yin gori da kyautar da ka yi ma wani da wani abun da ke da kama da kyauta. Shari'a ta hana yin gori. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhallazina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakokinku da gori da cutarsuwa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce: allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, su ne bayi na kirki wa'inda suke ciyar da dukiyarsu dan daga addinin Allah akan tafarkin Allah. Summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala aza, sannan ba su biyar abin da suka ciyar da gori da ainihin cutarsuwa. Shari'a ta hana gori, shari'a ta hana cutarsuwa. Gori shine ka goranta ma mutum abin da ka yi mishi. Cutarsuwa ya zama ba shi ka goranta ma ba, bayan ka kyautata mishi, labarin kyautata mishi din ta ce hannun wasu ko ta ce ga wasu, ka ce ni ne mai kaza, har abin ya zama kila cutarsuwa gare shi ko cutarsuwa ga wani nashi. To shari'a ta hana wannan. Wani Abi Zar Jundab bin Junada radiyallahu ta'ala an annabi sallallahu alaihi wasallama qala, daga Abi Zarri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: salasatun, mutane guda uku, masu siffa guda uku, masu halaye guda uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai yi magana da su ba ranar alkiyama, magana ta rahama, magana ta tausayawa, magana ta jinƙai, Allah ba zai yi musu ba. Na sha ambata muna cewa shi ganin Allah ranar alkiyama ba ƙaramin martaba ba ce. Duk wanda ya ga Allah har suka yi magana da Allah magana ta rahama, wannan ba ƙaramin dace ba a ranar alkiyama. Allah ka sa mu dace. Don haka wanda duk ya kasance da halaye daga cikin ɗaya daga cikin halayen nan guda uku, to Allah subhanahu wata'ala ba zai yi magana shi da shi ba magana ta rahama. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle shi ba kallo na rahama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. Qala Abi Zarr ya ce: fa qara'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama salasa marrat, annabi ya karanta wannan jimla so uku, yana cewa: salasatul la yukallimuhumullahu yawmal qiyama wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim walahum azabun alim. Haka annabi ya faɗi har so uku. Qala Abu Zar, Abu Zar sai ya ce: habu wa hasiru, sun taɓe sun yi hasara. Man hum ya Rasulallah, su wane ne suka samu wannan lalacewa da hasara da taɓewa ranar alkiyama ya manzon Allah? Imuna arzikin mu san su don mu guji halayensu. Qala, annabi ya ce: almusbilu, mai jan tuwahi ne su wuce inda shari'a ta aje ya aje su. Wal mannan, da kuma mai yin annamimanci. Wal munfiqu sil'atuhu bi halifil kazib, da mai sai da haja ce, sana'a ce, da rantsuwa ta ƙarya. Shari'a ta hana jan sutura ga ƙasa. Shari'a ta hana. Wani sai ya ce ai ba dan takama ne kai ba, annabi ya ce ma Abubakar bai cikin masu yi dan takama. Kai wacce maka? Ai annabi ya ce ma Abubakar lastu minhum. Abinda Abubakar ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, izar ɗinsa, zaninsa yana wuce bayan ya ɗaura shi, wani lokaci yana walwalewa ya sauko ƙasa, hatta ya ta'ahadu, har sai ya sake daidaita shi Abubakar. Na Abubakar ba saki ne ya kai ba, in ya tafi ya kwaɗe ne, saboda Abubakar mutum ne wanda asilili bai da jiki. Daka in ya ɗaure zane ne, da yake al'adar sutura su a lokacin zane, sai ya zama wani lokaci zanen ya walwale har yana faɗuwa ko laɓe ne ya kai ƙasa, sai Abubakar ya sake gyara shi.
Kenan shi Abubakar ba bari ne yayi ba, ya aza shi haka nan ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai baka cikin waɗanda ke aikata haka dan takama. Kaga shaida ya samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai daga ina ka samu shaida? Wani sai ya ce ai izar aka ce, ni kuma sarawil ne ka sawa wando, su kuma izar, shi kuma izar aka ce. Ai izar din shine suturar su, kai kuma sarawil shine sutura, abin ga suturarka. Su zane suke daura, kai kuma wando kake sawa a matsayin taka sutura. Da haka yadda hukuncin ya hau can, haka hukuncin ya hau nan. Dan abin da ake nufi shine kwatanta rayuwa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takin sutura ba ƙaramin hadari ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma fawqal ma asfala min al-ka'bayn fi an-nar, abin da yafi ƙasa ga idon sau wuta. Shin suturar za a sa wuta ko ma'abucinta? La shakka hadda mai ita. Sannan sutura mutum ya sa ta tayi mai kyawu, ba suturar da aka take ba ƙasa duk ta yi dauɗa. Da aka kar ka yi tunanin don saɓaninka da wasu mutane, da damuwarka da wasu mutane wanda su sun bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen gajarta wandunan su, wajen aji wandunan su daidai idon sawu, ka ce kai baka yin haka, bari ka saba musu. Ba su ka saba ba, ka saba ma nususu shar'iyya, ka saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu akan shi, ka saba ma wanda Allah ya aiko da shari'a da hukunci, abin da ya hukunta, abin da Allah ya hukunta, abin da ya ce ayi. Da haka na farko almusbilu, wanda ke jan sutura ta yi, wanda ke takin sutura ta yi, la yanzuru ilaihi wala yukallimuhu yawmal qiyama walahu azabun alim, yana da azaba mai raɗi. Na biyu sai ce almannan, mai yin abin nan, mai yin gori, wanda zai yi ma wani ni'ima ya masa gori. To shi ma ya shiga cikin wa'annan wa'anda Allah baya magana, baya magana da su, baya kallon su, sannan ba zai yi, suna da azaba mai raɗaɗi, kuma Allah ba zai tsarkake su ba. Allah ka tsare mu. Kasuwanci, babu wajibin don wani ya zo sayan abu wajenka sai ka rance mai, kai ma wallahi kaza ka sayo shi. Babu wajibci a wannan. Ga hajar da haka sai suwa, in ta yi mai ya saye, in ba ta yi mai bai daga. A wani sai ya hada da rantsuwa, wallahi ko garan ta yi haka nan, malam wuta ke ci fa. Wani sai ya rance da Allah ya sa rantsuwa, banda ma lokacin da rantsuwa ta yi tsanani bayan sallar la'asar. Wani sannan zai rancewa, kuma rantsuwar da ya yi ma mai sayan kaya ne za ta sa mai sayan kayan ya gamsu ya sai wannan abu, ko da yana ganin cewa bai iya saye ne haka nan. To wanda ke tayar da haja ce, mai sayar da haja ce da rantsuwa ta ƙarya ya shiga cikin wannan. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya tashi, al-musbilu izarahu, mai jan zanin sa, yani musbilu izarahu wa sawbahu asfala min al-ka'bayn lil huyala, wanda ke jan zanin sa, suturarsa sama ga idon sawu saboda takama. Na faɗa muna wanda zai cewa ai shi ba dan takama ya kai ba, waye shiga zuciyarka ya tabbatar da kai ba dan takama ya kai ba? Wane ne ya baka tsarkakewar da Allah ya ba Abubakar ta hannun ko ta harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi ba dan takama ya kai ba? Babun annahyu an iftihari wal baghi, babi mai magana game da hani game da alfahari da kuma keta. Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce fala tuzakku anfusakum, kar ku riga tsarkake kanku. Kana ganin kanka na kirki, kowa mutumin banza, kana ganin kai ne mai ibada, sauran mutane duk ba su yi. Malamai suka ce idan Allah ya maka gamdakatar kana wata ibada, to kai godiya ga Allah subhanahu wataala da ya maka gamdakatar ɗin yin ibada. Kar misali saboda ka haddace Qur'ani ka shigo cikin mutane kana kallon mutane duk jahilai na, kai dai adda karatu Alqur'ani. Wannan bai gwadi cewa Qur'anin ya yi ma tasiri ba. Kar da Allah ya ma gamdakatar kana qiyamul layl, sai ya tawaye ka hito ka kalli mutane ka ce ragga banza, kwana sun kai tayi ni sallah. Annan kana bata ibadar ka ci. Kar dan Allah ya maka gamdakatar na guje ma wasu laifuka, ka kama kallon wasu wayanda suka fara cikin wasu laifuka, ka ne musu abin da bai dace ba.
Musamman ya zama dai ka kyautata niyyarka a cikin duk abin da kake yi. Shi yasa Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kar ku riƙa tsarkake kanku, huwa alamu biman ittaqa. Allah shine ya san wanda yake jin tsoron sa. Kai fatar abin da haka yi, aikin da haka yi don Allah haka yi ne, kuma kai fatar cewa Allah ya karɓar maka. Babban abin buga misali a wannan gaba shine babu aikin da ya cika sharaɗin cewa don Allah an kai shi, kuma Allah ya ce a yi shi, kuma Allah ya karɓi aikin, kamar daga tubalin ɗakin Ka'aba. Allah ya gwada ma Annabi Ibrahim makanal bait, inda ɗakin Ka'aba yake. Ya izo shi ya baro arri Filistin zuwa Hijaz, zuwa inda wadin gairi zizar'in, ya gwada mai inda tubalin ɗakin Ka'aba yake, ya ce da kai da Isma'ila ku gina ne. Iyakar mai aikin yassa aikin ko masu aikin suna kyautata zaton sun yi saboda shi, amma dan abin da adda ihlasi na girma suna yi. Allah yana ce muna a Bakara, wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti, qawa'idu min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Roƙon Allah suke, Allah ya musu gamdakatar ya karɓa. Nan ba wajibi ba ne ya amsa, ba wajibi ba ne. Da haka in kai ibada kai iya ƙoƙari ka roki Allah, Allah imin gamdakatar ha karɓan min. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce innamas sabilu, kadai laifi wanda ake ma uquba yana akan alal ladina yazlimuna nasa, wanda suke zaluntar mutane haƙƙin su, wa yabguna fil ard, suke yin keta a doron ƙasa, bighairi haqqin, ba tare da ƙona haƙƙi ba. Ulaika lahum azabun alim, lalle wannan suna da azaba mai radadi, Allah ka tsare. Wa an Iyad ibn Himar radiyallahu ta'ala an, daga Iyad ibn Himar ala ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mini, in ji annabi ya ce Allah ya ce mini, inna Allah ta'ala auha ilayya, Allah ya yi wahayi gare ni, an tawadu, cewa kai annabi sallallahu alaihi wasallama kai tawadu, hatta la yabghi ahadun ala ahadin, har kan wani yayi ma wani keta ganin cewa ya fi shi, wala yafhara ahadun ala ahadin, har wani ya zama bai yi ma wani alfahari ba. Ina ji gaba ɗaya banu bashar babu kamar Muhammadu Rasulullah. To in yayi tawadu kai asuwa, in bai alfahari ba kai asuwa, eh in bai ci, in bai takama ba, to kai menene a gare ka na yin takama? Shida aka zaɓa da manzancin, kuma aka cike manzancin da shi da annabta, kuma bai bar duniya ba sai da, ba wai shi ba, sai da aka bashi aljanna yana rabo, sai da aka bashi aljanna ya ce wani fil janna, wani fil janna, wani fil janna. Wani ya to ya ce masa roƙanni abin da kake so, ya ce as'aluka murafaqataka fil janna, maƙwabtaka nika so da kai a aljanna. Ce to zaka samu, amma fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, taimaka min da yawan nafila, kai ta nafila zaka samu aljanna. Shi kuma an ka bashi ita, aka ce da abin da yayi da abin da zai yi da abin da yake ciki in ma yana cikin duk an gafarta mishi. To Allah ya cancanci ya takama shi? To in habba ya ina ga kai da baka san makomaka ba, baka san makararka ba, baka san ya za a yi da kai ba. Shi ne ce Allah ya yi wahayi gare ni cewa in kankantar da kai, har ya kai saboda kankantar da kan da na yi, wani ba zai iya yin wani keta ba dan ya fi shi, wani ba zai yi ainihin alfahari ga wani ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisin. Ala halul lugga, mabuta yaren Larabci suka ce albagiyu, abin da ake cewa albagiyu shine at-ta'addi wal istidala, shine ƙetare iyaka da cin zalun mabuci haƙi da ya mai abin da ba daidai ba. Allah ka ba mu ikon kiyaye haƙoƙan juna. Wa Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an, daga Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dusi, Allah shi ƙara yadda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, haka ne, isqala rajulun, idan mutum ya ce, idan qala rajulun, idan kaji mai magana yayi magana ya ce halakan nasu, mutane sun halaka, fa huwa ahlakuhum, to shine mafi halakar su.
Kawai mutum ya ce mutane sun halaka. Nan a babin malamai za su yi sharhi, a babin yana cewa mutane sun halaka, shi dai an na ƙwarai, to shine mafi halakar mutane. A wurin ji abin da Imamu Nawawi ya rubuta. A riwayatul mashhura, a riwaya mafi shahara, ahlakuhum, mafi halakar su, bi raf'i kafin, da yama kafin raf'a, wa ruya bi nasbaha, ay ma rawaito da yin nasba. Wa hadha an-nahyu, wannan hani, liman qala dhalika ujban bi nafsihi, wanda ya faɗi haka saboda yana ganin burgewar kai ne, yana ganin cewa shine na ƙwarai, kadin mutane sun lalace, su ɗaya ne an na ƙwarai. Wata saguran linnas, yana kaskanta mutane, yana ganin su duka ba akan daidai suke ba. Wartifana alaihim, yana ganin cewa shine ke da ɗaukaka akan su, shine yayi daidai, su ba daidai suke ba. Fa hadha huwa haramun, wannan martaba haramun ci me haka. Wa amma man qalahu lama yara fi an-nas min naqsin fi amri dinihim, min naqsi fi amri dinihim. Amma wanda ya faɗi haka ya ce halakan nas, saboda abin da ya gani ga mutane na tawaya a cikin addinin su, addini yayi rauni. Wa qalahu tahazzunan alaihim, ya faɗi haka saboda damuwa game da yanayin da mutane suke ciki, ba yana ganin shi an na ƙwarai ba. Wa ala din, da kuma damuwa game da yanayin da addini ya shiga hannun wa'annan mutane. Fala ba asabi, babu laifi game da wannan. Akwai bambanci tsakanin wa'annan abubuwa guda biyu. Na farko, ya faɗi haka saboda yana ganin cewa shi ɗai an na ƙwarai, su sun halaka. Na biyu kuma, ya faɗi haka saboda yana ganin yadda suka yi nisa ga addini, yadda addini ya koma hannun mutane, ba su damu da addini ba, ba wai yana wanke kai ne cewa shi na ƙwarai ba ne. Ana fahimtar wannan bambanci tsakanin biyu ɗin? Na farko, shi yana ganin duk kowa halakakke ne, kowa ba na ƙwarai ba ne, shi ɗaya na ƙwarai, bai ma ganin laihin kai ne. Na biyu, shi kuma wanda a daidai, wannan haramun ne. Na biyu, wanda ganin yanayin da yanayin mutane ya canza game da riƙon su ga addini, game da ibada da makamantan abubuwa, sai ce kai, mutane suna cikin wani hali, Allah ya ba mu ikon gyara. Allah haka ne, bai wai wanki kai ne cewa shi na ƙwarai ba ne. Shi wannan shari'a bata kama shi ba, amma wancan shari'a ta kama shi da wannan. Haka za fassarahu ulama, haka malamai suka fassara wannan jimla, wa fasaluhu, suka rarrabe tsakani. Wa mimman qalahu min al-a'immati al-a'lam, daga cikin malaman duniya da suke wannan fassara akwai Malik ibn Anas da Hattabi da Humaidi wa Harun. Wa qad awdahtuhu fi kitab al-Azkar, ya ce na yi bayanin wannan, na sa wannan a cikin littafi na Askar. Babun tahrimu hijran bain al-muslimin fawqa salasata ayyam ila libid'atin fi majhur mahjur aw tazahur bil fisq aw nahwu zalik. Babu babi mai magana game da haramcin musulmai su kaurace ma juna fiye da kwanaki guda 3, sai in wata bid'a aka hango, aka gani daga wanda aka kaurace ma, ana gudun na sun bid'ar ko yaduwar bid'ar zuwa in aka ci gaba da hulɗa da shi, ko kuma tazahar al-fisq, ko tazahara bil fisq, ya fara bayyana fasikancin sa a hili, aw nahwa zalika, ko kuma makamantan haka. Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikwa, haƙiƙa mu'minai yan uwan juna na, faslihu baina awaykum, ku daidaita, ku gyara tsakanin yan uwanku. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya akan zunubi da ƙetare iyaka. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala an, daga Ibn Malik ala ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqatu, kar ku yanke wa juna, wala tadabaru, kar ku juya mu juna baya, wala tabagadu, kar ku riƙa ƙiya da juna, wala tahasadu, kar ku riƙa hasarar juna, wa kunu ibadallahi ihwana, ku zama ƴan uwa a ku bayan Allah, ku zama ƴan uwan juna, kuna masu taimakekeniya ƴan uwantaka. Wala yahillu lil muslimi an yahjura ahahu fawqa salas, ba halatta musulmi ya kaurace ma dan uwansa fiye da kwana 3. Muttafaqun alayhi, Buhari da Muslim. Mun karanta wannan hadisin a baya. Wani Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala an, daga Abu Ayyub, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li muslimin an yahjura ahahu fawqa salas layali, baya halatta musulmi ya kaurace ma dan uwansa musulmi fiye da darare guda 3, sune salasata ayyamin wa layalihinna.
Yaltaqiyani, abin mamaki, su haɗu a hanya ɗaya, fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, wannan ya kauda huska, wannan ya kauda huska, kowane bai sun ganin wani. Wa khairuhuma, annabi ya ce mafi alkhairin masu gaba guda biyu, alladhi yabda'u bis salam, wanda zai fara yin sallama. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim. Shedan ne a tsakani yana zuga kowa, ya hana kowa, ya ce in ka fara sallama ka faɗi, shi ma ya ce mai in ka fara ka faɗi. Amma da sallama nan za ta ce tsakani, da komai ya wuce, da komai ya wuce. Ko da ko ayi da ake ce sulhun ba kauye za yi. Sulhun ba kauye shine a ja layi kawai, babu bincike, babu kowa ya tsaya matsayi ne, ba sai an ji mi faru ba, ba sai an ji cutar da kai min ba, ba sai an ji mini maka ba. Idan da har za ka yi mishi sallama ya ƙi ansa maka, menene ribar ka a ciki? Ribar ka shine na farko ka fita daga cikin laifin ƙauracewa. Na biyu kuma waɗanda suka fi shi alhairi za su ansa maka, kuma daga nan baka cikin zunubin ƙauracewa. Ana fahimtar wannan? Shine hikimar haka da shari'a tassa, sai ya zama zunubin gaba ɗaya akan shi yake, kai ka huta da wannan. Ba kasawa za ta sa ka yi sallamar ba, ba kasawa za ta sa ka yi maganar ba, don kai ka tsira da mutuncinka na addininka, don kai ka zama wasu abubuwa da za su zama shamaki tsakaninka da a karɓi wasu ibadu naka, ya zama an jaye maka wannan shamaki. Wani Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, daga Abu Hurairah, Allah shi ƙara yadda da shi, qala ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce turadu al'amalu fi kulli ithnain wa hamis, ana gitta ayyukan sati na bawa a kowace ranar Attanin da ranar Alhamis. Fayaghfiru Allah li kulli imri'in la yushriku billahi shay'a. Sai Allah ya ce duk wani wanda bai shirka da shi akan komai, ya gafarta mai. Wannan ana yin wannan ra Attanin, ana yin wannan ra Alhamis. Yasa ma yake ce ina son a gittano ayyuka ina azumi. Yana cikin hikimar azumin Attanin da Alhamis. Sai ce illam ra'an, sai mutumin da kanar bainahu wa baina ahi shahna, tsakani ne da dan uwansa akwai rigima, akwai gaba. Fa yaqulu, sai a ce itruku hadaini hatta yastaliha, wa'annan ku ƙyale su, ba su cikin maganar gafara har lokacin da suka shirya da juna. To kaga shi a hikimar kenan kai sallamar. In kai sallama yanzu, kai ka fita cikin hukuncin wanda ya kaurace, za a saka cikin waccan bonanza idan an rubuta ka cikin masu sabunta, shi kuma yana nan cikin abin da yake ciki. Allah ka tsare mu. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wan Jabir radiyallahu ta'ala anhu, daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Allah shi kare yadda da shi, Allah ce samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qulu, na ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna shaytana qad ayyasa an ya'buduhu musalluna fi jazirati arab. Shaytan ya ɗebe tsammani cewa waɗanda ka sallah musulmai za su bauta mai a jaziratul arab. A jaziratul arab shine nan tsibiri na Larabawa. Walakin fi tahrishi bainahum, sai dai a cikin sa ɓanna a zukatansu da ɓatawa tsakaninsu, nan kan ya san zai nasara. Kuma sa wannan ɓanta ɓanna tsakaninsu, sa wannan rigima tsakaninsu, shi ya sa har yayi illa cikin ibadarsu. Sai zama wani ma ya ji bai iya biyo wani sallah, wani ya ji bai iya haɗa masallaci da wani, wani ya ji komi alkhairin wani bai iya sauraron karatu ne, wani ya ji komi alherin wani bai iya ma wani karatu. Kaga ya shiga ciki, ya daddagula, ya ɓata. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito hadisin. Mala ya ce tahrishu ifsadu wa taghyir qulubuhum wa taqatta'uhum, ɓata zukatansu, rikita zukatansu da kuma sa su zukatansu kakkatse, ba su da alaka da juna. Wani Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an, daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda da shi, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li muslimin, baya halatta ga musulmi, an yahjura ahahu fawqa salasin, ya kaurace ma dan uwansa fiye da uku, fiye da kwana 3 da dararen su, fiye da dare 3. Fa man hajara fawqa salas, wanda duk ya kaurace fiye da kwana 3, fa mata, ya mutu, da halan nar, zai shiga wuta. Ko da ko ya hice ta daga baya zai rai shiga. Haka abin yana da tsanani ƙwarai da gaske. Babban abin da ya kamata mu sa ƙarƙashin waɗannan hadisai da waɗanda za su zuwa gabansu Shine ka kalli abin da Allah subhanahu wataala ya yi ta lallashin zuciyar mai imani a cikin Alƙur'ani. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum lahu khairul lis-sabirin. In aka yi maka laifi, aka cutar da kai, sai ce karanka gwargwadon abin da aka yi maka na cuta. Sai ce wala in sabartum, in kuka hankurar da rayuwarku kuka yi haƙuri, lahu khairul lis-sabirin. Wannan shine yafi haƙuri, yafi alkhairi ga wanda suka yi haƙuri, shine yafi alkhairi. Idfa billati hiya ahsan, wan kai mu'amala wadda tafi zama mai kyau. Har yake ƙara cewa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Idan kai kyakkyawan mu'amala, sai zama wanda ke da adawa da kai da ƙiyayya da kai ya zama kamar wani masoyi majibinci. Ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba kowa ke iya jin wasiyar cewa kai mu'amala da mutum duk da ya cuta maka, duk da ya maka ba daidai ba, kai mu'amala da shi billati hiya ahsan, illa allazina sabaru, sai wanda suka yi haƙuri. Shi kuma haƙurin nan yana da tsanani, yasa aka yi ta ba haƙurin nan yabo kusan so 70 da wani abu ya magana haƙuri a cikin Alƙur'ani. Walaman sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Wanda ya haƙuri kuma ya yaki, wanda shi ma wani gaba ce mai nauyi, ka yi haƙuri kuma ka yaki. Kace wannan al'amari ne mai girma. To shine ya ce a nan yake maganar abin nan, sai ce kaga wanda kake da adawa da shi ka annahu waliyyun hamim. Yace wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba kowa zai iya ɗaukar wannan wasiya ba sai wanda ya haƙuri, saboda wani abu da ya yi maka in ka tuna shi sai ka ji kamar ya akwai ƙawaran alƙiyama tashi, kana iya busa mai. Wani in ka tuna abin da ya ma, inda za a baka ƙaho a ce na alƙiyama wane ta, kana busa mai da ta taya. To ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba mai iya kiyaye sha'anin haƙuri sai wanda adda rabo mai girma. Allah ka ba mu rabo mai girma. Rawahu Abu Dawud bi isnadin ala sharti Buhari wa Muslim. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da sharadi akan sharadin Buhari da Muslim. Wa Abi Hirash Hadrad ibn Abi Hadrad al-Aslami radiyallahu ta'ala an, wa yuqalu Sulami as-sahabi al-jalil radiyallahu ta'ala an, annahu sami'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji annabi yana cewa man hajara akahu sana, wanda duk ya kaurace ma dan uwa ne har shekara guda, suka yi gaba ta kai shekara guda, ka safki damihi, to hukunci ne kamar wanda ka tudda jini ne, kamar ka mai sai babu shi, kamar wanda ka kashe shekara ɗaya. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin bi isnadin sahih, da isnadi mai kyau. Ai kamar ka ƙetare iyaka ne a kai ne, ka kashe shi, ka tudda jini ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala, daga Abu Hurairah Allah shi kare yadda da shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce la yahillu lil mu'min an yahjura mu'minan fawqa salasin. Baya halatta ga mumini ya kaurace ma mumini fiye da kwana 3. Fa in marrat bihi salasun, idan kwanaki guda 3 suka wuce, falyalqahu, ya haɗu da shi, ya isko shi, falyusallim alaihi, ya mai sallama. Fa in radda alaihi salam, in yan bai san mai sallama ya ansa mai, faqad ishtaraka fi ajr, su yi tarayya a cikin lada. Wa in lam yuradda alaihi, in bai san mishi sallama ba, faqad ba bil ismi, ya wayi gari da zunubi. Wa harajal musallimu min al hijra, shi kuma wanda ya sallama ya fita daga laifin ƙaurace ma dan uwa ne, yanzu bai da laifi a cikin gabar da suka yi, sai ya kama gaba ne kawai ci gaba da sha'ani ne ya tabbatun wannan da yake an sami shi. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin bi isnadin hasan, da isnadi mai kyau. Ala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce abin da hukuncin ka kaurace mishi kamar ka da jini ne, in kun shekara ka kaurace mishi, Allah bai saka cikin rahama, da sauran abubuwan da suka wuce a cikin wa'annan hadisan, in dai ka kaurace mishi ne saboda Allah. Babun annahyu an tanaji isnaini duna salis, hani ga mutum biyu su gana ba tare da na ukun su ba. Kuna ko uku, biyu su ja gehe suna magana, haramun ne. Dole sai an hada da na uku ko a samu wani abokin zama. Bigairi iznihi, bigairi iznihi, ba tare da iznin sa ba, illa li haja, sai da buƙatar haka.
Wa huwa an yatahaddasa sirran bi haythu la yasma'uhuma, shine su yi magana su biyu cikin sirri ba tare da ya ji su ba. In dai ba da izini ba ne ba, haramun. In ba tashi sun kai ba sun ka bi dan mai abokin zama, shi ma haramun. Wa fi ma'anahu, abinda ke shiga cikin wannan, ma idza tahaddasa isnani bi lisanin la yafhamuhu, su yi yaren da bai ji kuma, shi ma haramun ne. Daka ni da kai Yarbawa muke, shi Bahaushe ne, baya jin Yarbanci, mu koma mu juya baki, haramun ne. Ni da kai Hausawa ne, shi Bayarabe ne, baya jin Hausan mu, mu koma muna Hausa tsakanin mu, haramun ne. An fahimci wannan, jama'a? Ana wannan ko ba wannan sosai ko? Eh, bai halatta ba. Sai mu yi yaren da yaka ji, yadda zai samu nutsuwa, yadda ba zai ji mun cutar da shi ba. Kan mu zo mu yi Zabarmanci, Hausa ɗaya ka ji, shi bai jin Zabarmanci, ya ji kamar sai na muka yi ya kama ya gaza kama. Daga sai mu yi yaren da yaka ji. In mu biyu ɗaya na can, sai mu yi yaren mu. An fahimci wannan? Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce innaman najwa min ash-shaytan. Yawan gane-gane, tattaunawa, galibin su daga shedan ne. Ya sama Allah subhanahu wataala a suratul Nisa'i ai ya hana galibin zama da tattaunawa. La yara fi kasirin min najwahum, tace illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Banda wa'annan zama guda uku, yace duk sauran zaman galibi ba alheri a gare su. Ce babu alheri da yawa daga cikin zaunawa da mutane kai, sai wanda ya umurni da a yi sadaka. Ya ce ga wasu can suna cikin buƙata, a taimaka musu. Ga wasu marayu can ba su da abinci, a ba su. Ga wasu can suna cikin halin kaza, a taimaka musu. Aw ma'rufin, ko duk abin da urfi mai kyau, a urfi na shari'a abin da an mai kyau. Aw islahin bainan nas, ko gyara tsakanin mutane. Duk wani wanda ba cikin wannan ukun ba, to zama ne wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, ta sa mai alheri ba. Cikin ma'ruf shine kulla kasuwanci da duk suna shiga cikin al-ma'ruf. Ai mun ƙara wannan ni yanzu ma wata magana muka yi tun da zo ƙara wannan. Da yawa ganawa, zama a tattauna, a yi wani mitin, ai mai Allah ya ce babu alheri ga yawa daga cikin zaman, sai zama da uku a suratul Nisa'i. Yace zama na farko, zaman da zai zama na umarni da taimako da taimakekeniya, shine sadaka. Sai ce au ma'rufin, ko abun da an mai kyau a cikin shari'a, au islahin bainan nas, ko gyara tsakanin mutane. Wannan aya kawo ta ni dan mu ƙara ƙarfafa abin da annan da mala ya ce ya kawo ayar mujadala da ya ce innaman najwa min ash-shaytan, galibin ganawa, tattaunawa daga shaytan take. Za ku ji hadisan. Wani Ibn Umar radiyallahu anhu ma, daga Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara yadda da shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kanu salasatan, idan mutane suka kasance su uku ne, fala yatanajasnani duna salis, kada biyu su ce za su zo na su tattauna ba da na ukun su. In dai har magana bar shi na ukun ba, to ko dai a bar magana sadda suke tare, ko kuma a bido mai abokin zama, ko a bi izini ne in ya aminta ya yadda, sannan su daga su tattauna, dan kai ji kaikai, kai ji damuwar wani na aka tattauna a can ba da shi ba. Ana fahimtar wannan? Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wa rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud shi ma ya kawo wannan riwaya. Wa da ya ƙara, qala Abu Salih, Abu Salih Saman yace qultu li Ibni Umar, nace ma Ibni Umar, fa arba'a, to in mutum huɗu ne fa ya za a yi kenan? Qala, sai ce la yadurruk, ba zai cutar da kai ba, saboda biyu ka sun tattaunawa, ga wasu biyu daban, haka haka babu cutar suwa. Amma yin uku ne, dole sai an nemi izinin gudan, ko kuma a samo mai abokin zama, ko kuma a fasa tattaunawa. Wa rawahu Malik fi Muwatta'i, Imam Malik ya kawo ruwaya irin wannan a Muwatta, ana Abdullahi ibn Dinar, daga Abdullahi ibn Dinar ala ce kuntu ana wa Ibn Umar inda dar Halid ibn Uqba allati fi suq. Yace na kasance, shi Abdullahi ibn Dinar yace na kasance ni da Abdullahi dan Umar a wajen gidan Halid ibn Uqba, wannan da ke kusa da kasuwa, wanda ya gwada kenan shi Halid ibn Uqba yana da gida fiye da guda, akwai wanda a kusa da kasuwa, akwai wanda ba kusa da kasuwa ba. Sai ce to gida ne da a kusa da kasuwa.
Faja'a rajulun yuridu an yunajiyahu, sai wani ya to yana son ya tattauna da Abdullahi dan Umar. Walaysa ma Ibn Umar ahadun gairi, babu kowa tare da Abdullahi Ibn Umar banci na, in ji Abdullahi ibn Dinar. Fada Ibn Umar rajulan ahar, sai Ibn Umar ya gayyato wani mutum, ya ce ma wani ya tura Allah, assalamu alaikum, to ka ja. Sai ya jawo wani, hatta kunna arba, sai da mun ka zama mu huɗu cicif. Fa qala li walil rajul salis alladhi da'a, sai ya ce mini da ni da wancan da ya gayyato na uku, ba wancan da ka sun tattauna da shi ba, istahira shay'an, da kai da muke tare Abdullahi ibn Dinar da wannan ni gayyato yanzu, ku dan tsaya ku tattauna tsakaninku, sai in saurari wannan da ka sun magana da ni. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji annabi ya ci, la yatanajasnani duna wahid, kada mutum biyu su tattauna ba tare da na ukun su ba da aka tare da su. Kaji masu aiki da hadisi, in abu ya tabbata dole za su yi aiki da shi, babu kwana, babu dubara. Wani ibn Umar an ibn Mas'ud, daga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an, Allah shi yarda da shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kuntum salasata, idan kuka kasance ku uku, fala yatanajasnani duna al-akhar, kada biyu su ce za su tattauna ba tare da na ukun su ba, hatta tahtalidu bin nasi, sai kun haɗu da mutane. In kuka haɗu da mutane yanzu kuna da yawa, to ya halatta ku tattauna. Min ajali an anna zalika yuhzinuhu, dalili shine wannan zai bakanta ran na ukun da ba a tattauna da shi ba. Wataƙila da nan ma zai shan toka aka gida, saboda bai san me aka tattaunawa ba. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim. Babun annahyu an ta'zib al-abd wad-dabba wal-mar'a wal-walad bighairi sabab ash-shar'i aw za'irun ala qadar al-adab. Babi mai magana game da hani ga azabtar da bawa ko dabba ko mace ko ɗa ba tare da sababi na shari'a ba, ko kuma ƙari fiye da hukuncin da shari'a ta sa na yin ladabi a wuce wuri. Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu a kyautata musu haƙiƙanin kyautatawa. Wa bizil qurba, haka makusanta wayanda suke da kusanci gare ka kyautata musu. Wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wal jari zil qurba, da makwabci wanda akwai kusanci, wal jaril junub, da kuma makwabci wanda akwai dangantaka, was sahibi bil jamb, da aboki a halin tafiya, wa ibn sabil, da matafiyi, wa malakat aymanukum, da abin da damar ku ta mallaka. Inna Allah la yuhibbu man kana muhtalan fahura, Allah baya son wanda ya kasance mai alfahari, mai yawan takama. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma, daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda da shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, uzibatil mar'atu fi hirra, an azabtar da wata mace game da sha'anin Musa, sajanatha hatta matat, ta sa Musa kurkuku, ta daure ta, ta hana ta zuwa ko ina, har wannan ya zama dalilin ajalin Musat. Fadahalat fiha an-nar, ta dalilin wannan Musa Allah ya sa ta wuta. La hiya at'amatha, ita bata ciyar da Musa ba, wasaqatha, bata shayar da ita ba, izhabasatha, lokacin da ta riƙe ta, ta tauye ta, ta kange ta, wala hiya tarakatha ta'kulu min hashashil ard, kun bata bar musan nan bata ta yi ta ci daga albarkar ƙasa da Allah ya zuba, ta samu wani abu ta sa. Ita dai bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba, kuma bata sake ta ba ta yi ta bi abin da ta ci. Wannan dalili ya ja mata azaba, Allah ya azabtar da ita. Jama'a, ina ga wanda ya ma dan adam haka? Ina ga wanda ya azabtar da dan adam? Wannan musa ce, dabba wadda ba ta da hisabi, ba ta da sakamako ranar alkiyama, face in ta taba ya ga ƴan uwarta ko ta taba cizon ƴan uwarta, a haɗa ta da ƴan uwarta ta rama, sannan a meshe su ƙasa. Amma ta dalilin ta ƴar adam ta shiga wuta. To ina ga kai ka cutar da ɗan adam? Haƙƙin ciyarwa ta yana gare ka, ka cutar da ita. Haƙƙin shayarwa ta yana gare ka, kai yofantar da ita. Wani fa ta dalili ne an ka rasa jarirai da yawa asibiti, ta dalili ne. A'a, An san babu wutar lantarki, shi an ka ba kuɗi an ka ce a sau gas a samu janareta, ya sa kuɗin cikin aljihu ne, ya zuba ɗan kaɗan, janareta ya fara aiki, ya mutu. Yara an sa musu oxygen, sabbin haihuwa, babu oxygen, sun ka mutu. Ya zai yi da Allah a ranar alkiyama da haƙƙin wa'annan bayan Allah? Wani kwalta an ka bashi yayi daga gari kaza zuwa gari kaza, wanda zai sauƙaƙawa in an ka ɗauko mai naƙuda za a isa asibiti cikin lokaci, ya ƙi, titi ya lalace, saman titi ta mutu ko jariri ya mutu. Wani bayani zai yi Allah? Wani abinci an ka bashi na mutane yadda zai raba musu takin zamani don su yi noma, ya kwashe takin ya yi gaba da shi. Noman bai samu ba, abincin bai samu ba, sun ka mutu cikin yunwa, kuma haƙƙin suna. La hiya at'amatha wa la hiya tarakatha ta'kulu min hashashil ard. Akwai wallahi aiki gaban mu mai yawa. Hashashul ard bi fathi ha'il mu'jama wa bi shil mu'jama mukarrara, wa hiya hawamuha wa hasharatuha, shine abin da za ta iya samu a ƙasa. Wa anhu, daga Ibn Umar, annahu marra bi fityanin min Quraish, ya gitto ma wasu matasa cikin Qurayshawa, qad nasabu dairan wa hum yarmunahu, sun kafa tsuntsu, kama a kafa tsuntsu ga wani tarko ko ga wani icce ko sama wani dutse, sai a kama halbin sa, ko ana jiha ko ana halbi da bindu. Wa qad ja'alu li sahibi dairi kullu hadi'atin min nablihim, sun sa dukkanin laifi akan wannan tsuntsun, suna ta halbin sa. Falamma ra'au Ibn Umar tafarraqu, yayin da suka hango Ibn Umar sai suka wace, suka gudu, suka bar tsuntsun. Faqala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce, man fa'ala haza, wa aikata haka ga tsuntsun nan? La'ana Allahu man fa'ala haza, Allah ya la'anci wanda ya aikata haka. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana man ittakhadha shay'an fihi ruh gardan. Annabi ya la'anci duk wani wanda ya sa wani abu wanda adda rai a matsayin target ɗin da zai azawa ya kama halbi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Algard bi fathi ay gainul mu'jama, da yamma gainun fatha, wara'un, wa huwa hadaf, shine ya zama shine manufa inda za a kama halbi. Wa shay'u alladhi yurmi ilai, abin da za a halbi zuwa gare shi. Wanda ya gwada kenan alhurma hakkan ta dabba, balantana dan adam. Wani Anas radiyallahu ta'ala an, daga Anas Allah shi kara yadda da shi, kala ya ce, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an tusbara al-baha'im. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana akan dabba hatta mutu tana jin yunwa, a hana ta abinci. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim. Wa ma'anahu tuhbasu lil qatl, a daure ta hatta mutu, a kiba ta abinci. Kaga yan hana ayi dabba haka, ina ga dan adam? Wani Abi Ali Suwaid ibn Muqran radiyallahu ta'ala anhu qala, laqad ra'aytuni sabi'a sab'a, ya ce na taba kasancewa bakon bakwai, mana ni da yan uwana in aka lisawa ni an na bakwai, min Bani Muqran, daga cikin kabilar Bani Muqran. Malana hadimun illa wahida, ba mu da mai hidima, bawa ko boya, sai kwara ɗaya. Falaqamaha asgaruna, ɗaya daga cikinmu ya watsa mata mari ga huskarta. Fa amara na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nu'tiqaha, annabi ya ce mu yanta ta, yanta ta ɗaya zai yantar da mu daga wuta, marin da ɗaya daga cikin mu yayi mata. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, sabi ihwatul li, yan uwana guda bakwai. Wa Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu ta'ala an, daga Abi Mas'ud al-Badri Allah shi yarda da shi, ala ce, kuntu adribu gulaman li bi sawtin, na kasance ina bugun wani bawa na wani bulala. Bawa ne ya mai laihi, ya ɗau bulala. Ku ji, ba ɗa ne ba, ba wani ƙane ko wani na kusa ba, bawa wanda mallaka ce na kaya ne na, ya sai suwa in ya ga dama, ya kyauta da shi in ya ga dama, ya yanta in ya ga dama. Da aka sai ya mai laihi, sai ya ɗau bulala, ya nemi bulala. Fasami'tu sautan min halfi, sai ni ji sauti a bayana, ga wani mutum tahi yana ta magana, amma ban jin maganar da ya kai. Yana ce mi, ilam Aba Mas'ud, ka sani ya kai Aba Mas'ud. Abu Mas'ud al-Badr ya ce, falam afham sauta, ban gane sautin wane ne ba, min al-gadab, saboda kushin da nake cikin abin da bawan yayi min. Falamma dana minni, yayin da mai magana ne yau kusa gare ni, Iz huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi ashe manzon Allah ne. Fa iza huwa yaqulu, sai annabi ya kama ce mini, ilam ya Aba Mas'ud, ka sani ya kai Aba Mas'ud, an Allah aqdaru alayka minka ala hadha gulam, Allah ya fi iko gare ka bisa ga ikonka akan wannan yaro. In Allah ya ga dama yanzu sai ya anshi rayuwarka, in Allah ya ga dama yanzu sai ya mishi ka kai abbawa shi ya uban gidanka. Duk ma'anar tana shiga haka. Sai ya fahimci karatun da aka yi mai. Faƙul, sai ni ce, la adribu mamlukan ba'dahu abada, ba zan sake bugun wani bawa ba baya ne har abada ya Rasulullah. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fasaqaqa sautu min yadayya min haibatihi, bulala ta faɗi daga hannuna saboda haiban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fa qultu, ni ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, huwa harrun liwajhi Allah ta'ala, na yanta shi, harrun liwajhi Allah ta'ala, na yanta shi saboda Allah. Fa qala, sai annabi ya ce, amma law lam taf'al, da baka yanta shi ba, la fatahakan nar, da wuta ta danko ka, aw la masatkan nar, ko da wuta ta shahe ka. Rawahu Muslim bi hadha riwaya, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi da wannan riwaya. Da haka masu ba mata kashi da ɗiya kashi da mai bugun wanda ya ga dama sai shiga taitayi ne. Ba wani bawa daga cikin bayan Allah da Allah ya kawo don kai ta bugu ne kamar jaki. Sai da zaka tarbiyyantar suwa, ka san yadda zaka ladabtar suwa. Wani in ya ware wajen bugun mata ce, sai ka ce aiko shi an kai. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku ba zai ji kunya ba yayin ma mata ce bugu irin bugu na bawa, sannan da daddare kuma ya lallabo ya ce da shi, ba zai ji kunya ba. Kisa shari'a abin da ta sa, in dai ba haddi zatse suwa daga cikin haddodin Allah ba, to ba a wuce bulala 10. In dai ba haddi daga cikin haddodin Allah ba, yayi zina, ba muhsini ba ne, bai aure ba, ya sha giya, yayi kazafi, da za a mai bulala, wannan shari'a ta haɗi menene adadin bulalolin da za a yi. Amma in dai ba haddi ne daga cikin haddodin Allah ba, wane ya maka laifi, ɗa ne ya maka laifi, wannan ya maka ba daidai ba, za ka yi mai hukunci yana ƙarƙashinka, to buloli ba su wuce bulala 10.
Malam, mu Hausawa muna bugun mata har sai sun ji.
Kuma shari'a ba ta ce haka ba.
Sun ji.
Kuma shari'a ba ta ce haka ba. Tsakani da Allah, shari'a ba ta ce haka ba. Mun karanta abin da ake cewa darbun gairu mudar, bugu ba mai cutarsuwa ba. Mataki uku Allah ya kawo: fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Ka fara faɗakarsuwa, ka wa'azantar, in ba a ji ba ka ƙaurace ma shimfiɗa, in ba a ji ba aka ce ka yi bugu wanda ba mai cutarsuwa ba. Wannan duk ana bin matakai matakai ne kamin a kai ga maganar saki, saboda saki ya zama shi abu na ƙarshe. Sakin ma sai Allah ya sa tsarin da ya aka sake ta ta zauna ta yi a salasatu ƙuro a gidanka, saboda da Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Allah ya ba da ikon gyarawa. Wani Ibn Umar radiyallahu anhu ma, daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kara da shi, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man daraba gulaman lahu haddan lam ya'ti, wanda duk yamma bawa ne haddin da bawan bai cancanci a mai wannan haddin ba, aw laqamahu, ko kuma ya buge shi ga huska, yan mare shi, fa inna kaffaratuhu an yu'tiqahu, abin da aka kaffara mai bawan nan ya yanta wannan bawan, shi aka kaffara ce. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa an Hisham bin Hakim ibn Hizam radiyallahu anhuma annahu marra bi Sham. Hisham ibn Hakim ibn Hizam ya gito cikin garin Sham, ala unasin min al-Anbat, wasu mutane na kabila Anbat, wa qad uqimu fi shams, an jera su cikin rana, wa subba ala ru'usihim zait, an zuba mai a saman kansu, ga zafin rana. Faqala ma haza? Sai ce wannan laifin mi suka yi? Ila yu'azzabuna fil haraj, ana yi musu azaba ne saboda haraji da ba su biya ba. Wa fi riwaya, wacce riwaya, hubisu fil jizya, an riƙe su ne saboda jizya da ba su biya ba, aka sa su kurkuku, yanzu an fitar da su ne a azabtar da su. Faqala Hisham, sai Hisham ya ce, ashhadu, ina shaida, la sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha yu'azzibu alladhina yu'azzibuna an-nasa fid dunya. Allah yana azabtar da masu azabtar da mutane a duniya. Haka in gwanin azabtar da mutane haka ka shirya taka na ta a wajen Allah. Duk waɗanda agwanin azabtar da mutane, waɗanda su ake sa su yi azaba a duniya, to Allah zai azabtar da su kuma a ranar alkiyama. Fadahala ala amir, sai aka shiga ga shugaban da a wannan lokaci na Sham. Fa haddasahu, aka rawa ba shi labari ga fa Hisham can ya wuce, kuma ga abin da ya faɗi ya jiya daga Annabi. Fa amara bihim fa hallu, ya ce a sake su su wuce. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. An baƙu da ya ce falahuna min al-ajam, kabilar Falahun daga cikin Ajamawa. Wani Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda da shi, kala ce ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam himaran mawsuman mawsumal waji. Annabi ya ga wani jaki wanda aka yi mashe daga huska, aka yi mai tsaga ga huska alama dan kai ya ɓaci. Fa an kara zalika, Annabi ya ci inkarin haka, ba a yi ma huska wata alama, a barta da Allah ya yi ta. Faƙala, sai ya ce wallahi la asimuhu illa aksa shay'in min alwaji, ba zan yi mai alama ba, ban yadda a yi mai alama ba sai wani abu wanda kasan huska, amma ba huska ba, huska daraja gare ta. Wa amara bihi mahari, ya umarni ga nashi jaki, fa kuyiya fi ja'iratai, sai aka yi mai alama a mazaunarsa shi abin gadin shi jakin. Fa huwa awwalu man kawa ja'iratain, shine farkon wanda ya ma ja'iratain, shi Ibn Abbas yema jaki ne alama a ja'iratain. Menene ja'iratain? Muslim ya rawaito wannan hadisin. Menene ja'iratain? Sai ce nahiyal warkaini haula dubur, shine tsakanin kafafuwansa, bayansa, mazauninsa, wurin da yake ainihin kashi. Daka huska tana da daraja, huska tana da muhimmanci, hatta dabba balantana dan adam. Zane ta koyi mata wata alama, koyi mata wasu tambuna, abu ne wanda shari'a ta hana. Wayanda suka yi canda Allah ya yi musu, wayanda an yanzu ma sun bari, ko su bari ba, sun bari. Wa anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam marra alaihi himarun qad wusima fi wajhi. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani jaki ya gitto gaba ne wanda aka yi ma alama, aka yi mai caga a ainihin huska ce. Fa qala, ce la'ana Allahu allazi wasamahu, wanda ya mai caga Allah ya ɗebe mai albarka. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wa fi riwayatin li Muslim aidan, a wata riwaya ta Imam Muslim, na har Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an darbi fi waje, Annabi ya hana a bugi mutum ga huska a mare shi, wa an luwasmi fil waji, ko kuma a yi caga ga huska. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji Allah ka ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta muna. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.